بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan 11 shekara ta 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 shekara ta 2024, wanda muna gabatar da wannan littafi na Sharh Shurut Sala wa Arkana wa Wajibatiha. A yau za mu tashi, za mu dawo game da abin da ya shafi na sharuɗan sallah, wanda a baya idan mu manta ba mun tsaya a sharaɗi na huɗu, wanda shine raf'ul hadath, wanda malam mai sharhi ya bi ma'ana an yi dogon karatu a cikin wannan raf'ul hadath, shine abin da ya shafi alaula da kuma abin da yake warware alwala da sauransu, wanda a ƙarshen karatunmu mun gama abin da yake warware alwala. A yau insha Allah za mu dawo abin da ya shafi na sharuɗan sallah. Yau za mu tashi a na biyar. Ƙauluhu, faɗin shi, faɗin wa shine mawallafin littafi, a sharɗul khamis, sharaɗi na biyar, izalatu najasati min thalath, gusar da najasa daga abubuwa guda uku, wanda shine ya ƙunshi ne min albadan wa thawb wal buq'a. A gusar da najasa daga waɗannan abubuwa guda uku shine daga jiki da kuma tufafi wanda za a yi sallah da su, da kuma gusar da najasa a inda za a yi sallah a gurin. والدليل قوله تعالى وثيابك فطهر. Dalilin haka na samun tsarki da gusar da najasa, a gusar da najasa daga cikin waɗannan abu wurare guda uku shine faɗin Allah subhanahu wataala inda yake cewa wa thiyabaka fatahhir, tufafinka. Aka wannan umarni ne Allah subhanahu wataala yake yi, yake cewa wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi. Mai sharhi yake cewa wal ma'ana anna al insan qabla salatihi yuzilu ma ala badnihi wa thiyabihi wa fi al buq'ati allati yusalli fiha min najasatin in wujidat wa dhalika bi ghasliha bil ma. Malam yake cewa ma'anan wannan aya shine mutum kafin yayi sallah to ya gusar da dukkanin wata najasa a jikin shi da kuma tufafin shi da kuma inda zai yi sallah, bi ma'ana gurin da za a gabatar da wannan ibada. To in ya kasance an samu najasa a cikin waɗannan abubuwa guda uku, to sai a gusar da su ta hanyar wankewa da ruwa. Hukuncin gusar da najasa wajibi ne, wanda malamai sun hakaito ijma'i akan haka, akan cewa an yi ijma'i akan cewa gusar da najasa wajiba ce. Idan mutum zai gabatar da ibada wajibi ne ya gusar da najasa. Saboda wannan dalili da malam ya kawo na wannan aya inda Allah ke cewa wa thiyabaka fatahhir, Allah ya yi umarni akan a tsarkake tufafi. Sannan kuma hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Qal yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala qabrayn. Yake cewa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu. Faqal sai yake cewa ama innahuma la yu'azzaban. Lallai su waɗannan kaburbura ana azabtar da su ne. Wa ma yu'adhibani fi kabir wa ma yu'azzabani fi kabir amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima wa amma al-akhar fa kana la yastatiru min bawli.
Yake cewa ba a azabtar da su a bisa waɗansu manya-manyan abubuwa ne. Bi ma'ana ba abin da ya jawo musu wannan azaban ba wani abu ba ne mai girma sosai. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ahaduhuma, amma kuma ɗayan su, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana yada annamimanci, yana tafiya da annamimanci, yana yada gulma da munafinci. Wa amma al-akhar, amma kuma ɗayan, fa kana la yastatiru min bawli, ya kasance baya suturcewa a wajen yin fitsari. A wata ruwaya kuma ghaira annahu la yanstanzihu an al-bawl aw min al-bawl, sai dai cewa ya kasance wannan ɗaya na ƙarshe kenan ya kasance baya tsarkakewa daga fitsari, bi ma'ana yana barin fitsari, najasa tana ɓata mishi jiki, tana taɓa tufafin shi ko kuma jikin shi. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Abin nufi a nan, wajen dalala, abin da za mu ɗauka a wannan hadisi shine lalle cewa mutum annal insan la yu'azzab ala tarkil wajib, fadalla ala wujub at-tatahhur min an-najasa, cewa lalle shi mutum ɗan adam ba a azabtar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da shi idan ya bar wani abu wanda ba wajibi ba, ba a yi umarni akan aikata shi ba, wajibi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da bawa idan ya bar abin da ba wajibi ba ne. Kun ga kenan a nan wannan hadisi ya nuna mana cewa gusar da najasa wajiba ce, saboda me? Shi wannan ɗayan ya kasance baya tsarkaka ne daga fitsarin shi. Kun ga kenan wannan sababi shine wanda ya jawo mishi azaba ta kabari. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Haka nan an karɓo hadisi daga Asma, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata mace ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ta ce ara'aita ihdana tahidu fi thawb fa kayfa tasna. Wannan mata take tambayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda take cewa ka gaya mini, ka bani labari, ɗayan mu tana yin haila a cikin tufafi, yaya za ta yi? Bi ma'ana tufafin da ɗaya su take yin haila a ciki, yaya za ta yi? Bi ma'ana idan jini ya riga ya samu wannan tufafi, shi ne tambayar da take wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa tahuttuhu thumma taqrusu bil ma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta yake cewa za ta kankare wannan jinin ne idan ya riga ya bushe, za a kankare shi, za ta kankare shi, sannan me ta cuɗa shi da ruwa. Abinda wajen dalala na wannan hadisi shine abinda ya wajabta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi umarni akan a tsarkake tufafi daga jinin haila, saboda mai wannan jini ya kasance mai najasa ne, sannan kuma bai taƙaita ga jinin haila ba, sai a jingina shi sai a haɗa shi da dukkanin wani abin da yake da najasa ne. Bi ma'ana a wannan hadisi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya wannan mata akan ta wanke wannan tufafi idan ɗaya su ta yi haila a ciki, idan aka ga jini a kai. To me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi umarni akan a wanke? Saboda kasancewar jinin haila najasa ne. Kun ga kenan dukkanin wata najasa idan ta samu tufafi ko kaya ko gurin da ake yin sallah, wajen da za a ibada, kuma kenan za wajibi ne a wanke ta, saboda me a haɗa ta da wancan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda ya umarni akan a wanke jinin haila saboda me kasancewar shi najasa ne. Haka nan hadisi ya zo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Tanazzahu min al-bawl inna 'ammata 'adhab al-qabr min rawahu Daraqutni. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake faɗa cikin wannan hadisi inda yake umarni akan mu tsarkaka daga yin fitsari, mu tsarkaka daga fitsari, saboda mafi yawancin azaban kabari da ake wa bawa a kabari to sababinta ne fitsari ne, sakaci da fitsari, rashin yin tsarki da kuma barin najasa a jiki, wanda shine fitsari din. To shine a nan wannan hadisi kun ga kenan sai mu haɗa shi da hadisin da muka karanta ɗazu, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa Abdullahi dan Abbas, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta waɗansu kaburbura guda biyu. Na ɗayan shine me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tsarkaka daga fitsari. A wannan hadisi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku tsarkaka daga fitsari saboda mafi yawan azaban kabari daga gare shi ne. Wannan hadisi Darul Qutni ne ya rawaito shi. Kun ga kenan gusar da najasa wajiba ce, wajibi ne a da wannan nassi na hadisi. Hakanan Muawiya radiyallahu anhu yake cewa qultu li Ummu Habiba radiyallahu anha, yake cewa nace da Ummu Habiba matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yadda, hal kana yusalli an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ath-thawb alladhi yujami'u ahlahu? Qalat na'am idha lam yakun fihi adha ay najasa. Rawahu Abu Dawud. Yake tambaya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a tufafin da yake kusanta iyalin shi? To shine take cewa eh, haka ya kasance yana aikata haka, ma'ana yana sallah da wannan tufafi. Take cewa me sai dai idan ya ga wata ƙazanta. To kun ga kenan in ya ga ƙazanta, ya ga najasa, zai me za a gusar da wannan tufafi, za a gusar da wannan najasa, zai gusar da wannan najasa, sai yayi sallah da ita sallallahu alaihi wasallama, yayi sallah da wannan tufafi nashi. Haka nan hadisi ya zo daga Jabir bin Samara yake cewa sami'tu rajulan sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam aw usalli fi thawb alladhi ati fihi ahli. Yake cewa ya na ji wani mutum yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shin zai yi sallah a cikin tufafin da yake kusanta iyalin shi? Qala na'am illa an tara fihi shay'an fataghsila. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya amsa mishi da cewa eh, bi ma'ana za ka iya yin sallah da tufafin da kake kusanta iyalinka, sai dai idan ka ga wani abu, bi ma'ana wani abu na me na najasa kenan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ne akan a sai ya wanke shi. Hakanan wajen tsarkake guri, idan najasa ta samu guri inda za a yi sallah, za a gabatar da ibada, shi ma wajibi ne a tsarkake wannan guri, saboda akwai hadisai da yawa da suka zo suke nuni akan haka. Daga ciki akwai hadisin wani balaraban ƙauye wanda ya yi fitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Anas dan Malik Allah ya ƙara mishi yadda yake cewa bainama nahnu fil masjid ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa yayin da muka kasance a cikin masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz jaa arabiyyun faqama yabulu fil masjid, kawai sai wani balaraban ƙauye ya zo sai ya tsaya yana fitsari a cikin masallaci. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mah mah, sai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna tsawatar da shi, suna tsawatar mishi akan ya bari, ya bar wannan yin fitsari a cikin masallaci. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tazrimu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabban shi ku rabu da shi, kada ku yanke mishi fitsarin shi. Da'u bi ma'ana ku rabu da shi, kada ku yanke mishi fitsarin shi. Fatarakuhu hatta bal, Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar wannan mutumi har ya gama fitsarin shi, ya gama biyan buƙatar shi. Thumma da'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake gaya mishi, inna hadhihi almasajid la tasluh li shay'in min hadha albawl. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai waɗannan masallatai, bi ma'ana masallatai ɗakin Allah, ba sa dacewa da irin wannan abu na daga fitsari, walal qadar, ko kuma abin da ya shafi na ƙazanta. Bi ma'ana ba sa dacewa a zo a yi sa najasa ko kuma abin da yake na ƙazanta ne a cikin masallaci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya wannan balaraban ƙauye. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, innama hiya li dhikrillahi azza wa jalla was salah wa qira'atul qur'an. An gina su ne waɗannan masallatai, an samar da su ne domin me? Domin ambatan Allah da kuma yin sallah, gabatar da sallah da kuma karatun alqur'ani a cikin masallaci, saboda haka aka samar da masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa amara rajulan min alqawm fa ja'a bi darwin min ma'in fashanna. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarni ɗaya daga cikin waɗanda suke a wannan majalisi nashi ya je ya taho da guga na ruwa, sai ya kawo wannan ruwa, sai aka kwarara a inda wannan balaraban ƙauye ya fitsari. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Mun ga wannan hadisi yana nuna mana akan cewa wajibi ne inda za a yi sallah ya kasance mai tsarki, an riga an tsarkake shi. Malam yake cewa bayan ya ce idan aka samu najasa to wajibi ne me a wanke ta da ruwa. To shine yake cewa fa in salla wa alaihi najasa wa lam ya'lam illa ba'da faraghi salah fa inna salatahu sahiha. Malam yake cewa idan yayi sallah alhali kuma akwai najasa a tare da shi, bai san da wannan najasa ba sai bayan da ya gama sallar shi, to sallar shi ta inganta, sallar shi babu abin da ya same ta. Ma'ana idan mutum yayi sallah tare da najasa a tufafin shi ko kuma a gurin da yake sallah ko kuma a jikin shi, alhali bai sani ba sai bayan da ya idar da sallar shi, sallar shi ne ta riga ta inganta, ta riga ta yi. To shine malam yake cewa wa in alima fi athna'i salah wa amkana khal'a ma bihi najasa khala'ahu wastamarra fi salati wa illa qataha. Idan kuma yayin da yake yi sallah sai ya ga akwai najasa a tare da shi, to idan ya kasance yana da damar da zai iya gusar da wannan najasa, sai ya gusar da ita a yayin da yake cikin sallah ɗin kenan. Bi ma'ana idan hula ce sai ya cire ta, idan wani agogo ne sai ya cire shi. Bi ma'ana idan ya zai iya gusar da wannan najasa a yayin da yake sallah, to sai ya gusar da ita. Idan kuma hakan ba zai iya yiwuwa ba, to shine malam ya ce zai yanke sallah ne har ya je ne ya gusar da wannan najasa, sai ya zo ya fara sabuwar sallah. To shine ke cewa illa qata'aha, idan hakan bai samu ba sai mutum ya yanke sallar shi. Saboda me yake cewa li annahu sallallahu alaihi wasallam salla bi ashabihi wa alaihi na'lahu. Yake cewa li annahu sallallahu alaihi wasallam salla bi ashabihi wa alaihi na'la fa khala'ahuma fi athna'i as-salah wa akhbarahum ba'da faraghiha anna Jibril akhbarahu bi anna fihima qadran. Ma yake malam yake cewa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da sahabban shi, ya jagoranci sallah tare da sahabban shi. A takalma na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yadda yake sallah akwai najasa, sai ya cire wannan takalma yayin da yake sallah a cikin sallar shi. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gama sallah, ya idar da sallah, sai yake gaya wa sahabban shi cewa Jibril ya zo ya gaya mishi yayin da ke sallan nan a jikin wannan takalman nashi akwai ƙazanta, shi yasa ya cire wannan takalman nashi. Wanda kamar yadda muka sani sunna ne, wannan ya zama sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mutum zai iya yin sallah da me? Da takalmin shi, matuƙar babu najasa a ciki, saboda wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To a nan wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci sallah tare da sahabban shi, ya sa takalmi ya jagoranci sallah. A jikin wannan takalmi akwai me? Akwai ƙazanta. Yayin da yake gabatar da wannan sallah, Jibril alaihi salam sai ya zo ya yi mishi wahayi, yake gaya mishi akan cewa wannan takalmi naka akwai ƙazanta tare da shi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɓe wannan takalmi ya ci gaba da sallar shi. Wannan hadisi Abu Dauda ne ya rawaito shi da sanadi ingantacce daga Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mishi yadda. To shi malam yake cewa faqad dalla istimrarahu sallallahu alaihi wasallam fi salatihi ba'da khal'in alayhi ala sihhati salati man salla wa alayhi najasa wa lam ya'lam illa ba'da faraghi salah. To shi malam yake kafa hujja da wannan hadisi, yake cewa lallai wannan hadisi ya nuni akan cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da sallar shi bayan ya riga ya cire me? Ya cire takalmin shi. Bi ma'ana bai sake sallah sabuwa ba. A'a, ya ci gaba da sallar shi. Wannan hadisi da ya nuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da sallar shi bayan ya cire takalmin shi, to sai ya yi nuni akan cewa sallar mutumin da yayi sallah alhali akwai najasa a tare da shi, a tufafin shi ne, a jikin shi ne, a inda yake sallah ne, sai yayi sallah. To wannan hadisi ya nuni akan cewa sallarsa ta inganta. Bi ma'ana sallar shi ta inganta bayan ya riga ya gama sallah sai ya ga ai a jikin tufafin shi akwai kazanta, akwai wanda to sallar shi ta riga ta inganta saboda wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda shine malai yake cewa li'annaha law kanat la tasihhu lastu'nifat as-salah min awwaliha. Da a ce yin sallah, da a ce wannan sallar bata inganta ba, bi ma'ana sallah da najasa alhali mutum bai sani ba, da a ce hakan bai inganta ba, to da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yanke sallar shi ya faro sabuwar sallah kenan. Ina fata an fahimta. Bi ma'ana hadisin da ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya ci gaba da sallar shi ne, bai yanke sallar shi ba, ya sake sabuwar kabbar harama, ya sake sallah daga farko. To wannan hadisi shine malaka cewa yayi mana nuni akan cewa mutumin da ya yi sallah tare da najasa alhali bai san da haka ba, sai bayan ya riga ya idar da sallah, to sallah shi ne ta riga ta inganta. To shine yake cewa wa hadha bi khilaf man salla wa huwa muhdith fa innahu idza alima fi athna'iha qataha. To shine malam yake cewa wannan sabanin idan mutumin da yayi sallah alhali ba shi da tsarki, to idan ya tuna a yayin da yake sallan nan, to zai yanke wannan sallan ne. Wa in lam ya'lam illa ba'da al-faragh minha a'adaha, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, rawahu al-Bukhari. Malam yake cewa idan kuma bai san da ba shi da tsarki ba sai da bayan ya riga ya idar da sallah, sai ya ga a ai na yi sallah ba tare da alwala ba, ko kuma ya yi sallah ya manta bai wankan janaba ba. To shine malam yake cewa to sai ya sake sallah, sai ya je alwala ya sake sabuwar sallah. Wannan game da wanda ya yi sallah ba tare da tsarki ba, ba tare da alwala ba. Idan ya tuna a yayin da yake sallah, malam yake cewa zai yanke wannan sallan ne ya je alwala ya zo ya sake sabuwar sallah. In kuma sai bayan da ya idar da sallah ya tuna, to fa waccan sallar tashi bata inganta ba.
Dole zai sake sabuwar sallah ne, ya je ya tsarki, ya zo ya sake sabuwar sallah, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah subhanahu wataala baya karɓan sallar ɗayanku idan ya riga yi hadathi, bi ma'ana ba shi da tsarki, har sai ya je yayi alwala. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi da kuma Muslim, wanda ya gabata a cikin karatunmu na gaba, a cikin karatunmu na baya. Malam yake cewa idza wada'a al-musalli firashan 'ala al-ard allati fiha najasa. Malam yake cewa idan wanda zai yi sallah ya sanya sallaya ko taburma a inda zai yi sallah wanda a wannan guri akwai najasa, aw kana tahta al-ardi allati yusalli fiha amakin liqada'i al-haja aw majra miyah mutanajjisa, fa inna as-salata sahiha li'adami mubasharati an-najasa. Malam yake cewa idan wanda zai yi sallah sai ya sanya sallaya ko tabarma ko dadduma da sauransu a inda zai yi sallah, alhali kuma a ƙasan wannan guri akwai najasa, ko kuma a ƙasan wannan guri, bi ma'ana kamar nan da muke ciki, muƙaddara a ƙasanmu akwai gini, a ce muƙaddara a ce banɗakuna ne a ƙasa, mu kuma muna sama, ko kuma a ƙasa akwai pipe na abin da ya shafi kwata da abin da ya shafi kwat, abin da pipe wanda wannan ƙazanta ta ruwa ta datti na banɗaki yake gudana. Shi ne malam yake cewa in mutum ya yi sallah irin wannan yanayi, to sallar shi ta yi, saboda me? Bai yi mubasharar najasan ba. Makenan wanda ya yi sallah a saman da ƙasan wannan gini akwai banɗaki, sallar shi ta yi, ko kuma akwai pipe ɗin da ƙazanta take gudana a cikin shi, shi ma mai sallan shi ta yi, ko kuma ya sa sallaya ko tabarma ko dadduma a wannan guri sai yi sallah a saman wannan sallaya ko dadduma shi, to shi ma malam yake cewa sallar shi ta yi, saboda me? Ai bai yi mubasharan wannan najasa ba, bai yi sallah a cikin wannan najasa ba, a'a, akwai abin da yake tsakanin shi, akwai wata katanga tsakanin shi da wannan najasa din. To shi malam yake cewa sallar shi ta riga ta yi. Malam yake cewa qad awrada Ibnu Kathir fi tafsir qawlihi ta'ala, yake hakika Ibnu Kathir ya kawo maganganu na malamai a wajen faɗin Allah subhanahu ta'ala: wa thiyabaka fatahhir, ka kuma tufafinka ka tsarkake shi, nuqulan an jama'atin min as-salaf fi tafsir dhalika bit-tahara min adh-dhunubi wal ma'asi. Ya nakalto maganganu daga wajen magabata malamai wajen fassara wannan tahara akan cewa wannan tahara ana nufin me? Tahara ta mutum ya tsarkake jikin shi, bi ma'ana mutum ya tsarkake jikin, mutum ya tsarkake zuciyar shi daga zunubai, bi ma'ana ka tsarkaka daga laifuffuka, ka tsarkaka daga aikata zunubai. Yake cewa thumma qal, sannan ya ce qala Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Sirin Allah ya mishi rahama yake cewa wa thiyabaka fatahhir, sannan kuma tufafinka ka tsarkake shi, ai igsilha bil ma, ai ka tsarkake ta da ruwa. Wa qala Ibnu Zaid, Ibnu Zaid yake cewa kana al mushrikuna la yatatahharun fa amarahu Allah an yatatahhara wa an yutahhira thiyaba. Yake cewa mushrikai sun kasance ba sa yin tsarki, ba sa yin tsarki idan suka biya bukatunsu, ba sa yin tsarki ko kuma wankan janaba duk ba sa yi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan yayi tsarki sannan kuma ya tsarkake tufafin shi. Yake cewa wa hadha alqawl ikhtarahu Ibnu Jarir, yake cewa wannan magana, wannan zance, Ibnu Jarir babban malamin tafsiri ya tafi akan ta, ya zaɓi wannan magana, ya zaɓi wannan tafsiri. Yake cewa qad tashmalu al-aya jami'a dhalika ma'a taharati al-qalbi, wa inna al-arab tatluqu ath-thiyab alayhi.
Yake cewa ayan kuma za ta iya kasancewa ta game dukkanin wannan, bi ma'ana mutum ya tsarkake zuciyar shi, ya tsarkake kanshi daga aikata laifuffuka, daga aikata zunubai, sannan kuma ya tsarkake jikin shi da kuma tufafin shi daga najasa. Yake cewa malam yake cewa dukkanin wannan ayan za ta iya ɗaukan haka, za ta bi ma'ana ta game dukkanin wannan. Yaya za a yi mutum ya tsarkake wannan tsarki na najasa, ya zai kasance? Kamar da anan malam ya gaya mana abinda malaman tafsiri suka ce, wa thiyabaka fatahhir ay igsilha bil ma, bi ma'ana ka tsarkake ta, ka wanke ta me da ruwa. To idan najasa da ta samu tufafin mutum ko jikin shi ya kasance tana da jiki, misali kaman gudan jinin haila ko kuma abin da shafi bayan gida ya shafi tufafin mutum ko jikin shi, to za a kankare shi ne, sannan kuma a sa ruwa a cuɗa, a wanke shi, a cuccuɗa shi, a wanke shi sosai, saboda hadisin Asma inda take cewa, wanda mun karanta shi ɗazu, inda take cewa wata mace ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, take ce mishi, ɗayanmu dan jinin haila yana samun tufafinta, yaya za ta yi? Take cewa ihdana yusibu thawbaha min damil haid fa kayfa tasna. Take cewa ɗayanmu jinin haila yana samun tufafinta, yaya za ta yi, me za ta aikata? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahuttuhu thumma taqrusuhu thumma tusalli fi, muttafaqun alayhi. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ta kankare shi ne, sannan me ta cuccuɗa shi, bi ma'ana ta sa ruwa kenan ta cuccuɗa shi, sannan ta yi sallah a cikin shi. Wannan Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Haka nan ya zo a wata ruwaya wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarci mace mai haila akan ta kai ƙololuwa matuƙa wajen tsarkakewa daga jinin haila, wajen tsarkake tufafin da jinin haila ya same shi. Akan ta a samu misali a lokacin su kenan a samu dutse a kankare wannan, sannan kuma a sa ruwa da ruwan magarya a wanke wannan tufafi. Wanda hadisi ya zo daga Ummu Qais binti Muhsin, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa annaha sa'alat Nabi sallallahu alaihi wasallama an dhamil haid. Lallai ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi jinin haila wanda yake idan ya shafi tufafi. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakihi bi sal'in waghsilihi bima'in wa sidr. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata, yake ta haki bi sal'in, bi ma'ana ta samu dutse ta kankare shi, ma'ana samu wani abu wanda za a kankare wannan jini. Sannan kuma ya umarce ta akan ta wanke shi da ruwa da kuma ruwan magarya, a wanke wannan tufafi har bi ma'ana wari da hamami na wannan jini ya tafi, sannan wannan jini ya a gusar da wannan jini. Wannan hadisi Ahmad ne da kuma Ibn Hibban suka rawaito shi. Amma kuma najasar da ba ta da jiki, yaya za a yi a wanke ta? Kamar fitsari, to za a samu me? Za a samu ruwa ne a zuba shi a wanke, a wanke shi, bi ma'ana a cuɗa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har a tabbatar dai wannan najasa ta riga ta kau, wanda shine da haka an riga an tsarkake shi insha Allah. To wani lokaci kuma najasa za ta samu tufafi kaman jini na haila, zai iya samun tufafi, kuma gashi an riga an wanke an cuɗa, amma me launin nan bai tafi ba, ko kuma akwai ɗan ƙanshi ƙanshin wannan jini. To shin wannan zai cutar da wannan, shin wannan tufafin ba za a yi sallah da shi ba? To wannan Ba komai ba ne idan har an riga an yi ƙoƙari, mutum ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ya ga ya tsaftace wannan tufafi daga wannan jini, to ko da a ce daga baya, bayan ya iya bakin ƙoƙarin shi, amma akwai athar na wannan jini, akwai bi ma'ana launi na wannan jini, to mutum zai iya sallah da abin shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan addinin mu akwai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ja'a alaikum fi dini min haraj. Amma kuma idan ya kasance wannan tufafi akwai ɗanɗanon najasa, wanda mutum ba zai san da haka ba sai mutum ne ya sa harshen shi, Allah kiyaye. To matuƙar akwai ɗanɗano, to kun ga kenan alamun wannan najasa bata fita ba kenan. To sai a ƙara wanke wannan tufafi, a yi matuƙar ƙoƙari wajen wanke shi, a sa dukkanin abin da za a wanke, a sa dukkanin abin da zai gusar da wannan ɗanɗano. Amma in ya kasance kawai launi ne ko kuma ƙanshin wannan, wannan ba zai cutar ba. Shi kuma fitsarin yaro, idan yaro ya yi fitsari, idan bai fara cin abinci ba, ka ɗauki yaronka ko kin ɗauki yaronki, sai ya fitsari a jiki. Yaro ɗa namiji nake nufi kenan. Sai ya fitsari a jikin tufafi. Amma wannan yaro sharaɗi shine bai fara cin abinci ba. To ba wajibi ba ne ka ce sai ka sa ruwa ka wanke wannan tufafi. A'a, za ko da ka yayyafa ruwa a jikin a inda wannan yaron ya yi fitsari, to wannan ya riga ya wadatar. Amma ita kuma yarinya, ya mace, ko da a ce bata fara cin abinci ba, idan ta yi fitsari, to sai an sa ruwa an wanke wannan guri. Saboda hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da suke nuni akan haka, wanda an karɓo daga Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, bawlul ghulam ar-radi yundah wa bawlul jariya yughsal. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan hadisi, fitsarin ƙaramin yaro wanda ake shayar da shi, to za a yayyafa mishi ruwa ne. Amma ku fitsarin ƙaramar yarinya, ita kuma me za a wanke wannan, za a wanke ne. Wannan hadisi Ahmad ne da Abu Dauda suka rawaito shi. Haka nan an karɓo hadisi daga Ummu Qais, Allah ya ƙara mata yadda, ta zo da yatta wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta zo da ɗanta wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yaron ana shayar da shi ne bai fara cin abinci ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan yaron ya sa shi a cinyoyin shi. Sai wannan yaro ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fitsari a tufafin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kawo ruwa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yayyafa, sai yayyafa ruwa a wajen da wannan yaro ya fitsari bai wanke shi ba. Kuma kenan shi ma wannan hadisi yana nuni akan cewa yadda za a tsarkake najasa da ta fitsarin ƙaramin yaro wanda bai fara cin abinci ba shine a yayyafa ruwa, ita kuma yarinya sai a sa ruwa a wanke wannan guri. Hakanan ita kuma ƙasa idan aka zubar da najasa a ciki a kanta kamar fitsari, to tsarkake wannan guri shine za a sami ruwa mai ɗan yawa a zuwa a kwaranya shi a wannan guri. Idan aka yi haka wannan guri ya riga ya tsarkaka, kamar yadda ya zo a hadisin da ya gabata na wannan balaraban ƙauye wanda ya yi fitsari a cikin masallaci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kawo ruwa, sai aka zuba a cikin, sai aka zuba akan wannan fitsari. Ina ga za mu tsaya a wannan guri, a wannan sharaɗi sallah na shida wanda shine gusar da najasa, wanda kamar yadda malam ya muka karanta, wajibi ne mutum in zai ibada ta sallah, wajibi ne mutum ya tsarkake kanshi daga najasa a tufafin shi, a kuma gurin da zai yi sallah, sannan kuma ya tsarkake ya gusar da najasa idan ta samu jikin shi. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka kuskure ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa, ya kuma ƙara mana ilimi mai albarka mai amfani. Sai akwai mai tambaya kafin mu rufe?
Alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Anan babu komai. Eh, babu komai. Ai najasan ba ta yi mubasharanta ba. Eh, ba ta yi mubasharanta ba, za ta yi sallah da yaronta. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Najasa wannan idan ya kasance bi ma'ana fitsarin kamar yadda muka faɗa a wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan ya kasance fitsari ne na ƙaramin yaro wanda bai fara cin abinci ba, to shine za a yayyafa. Amma fitsarin babba za a wanke ne. Bi ma'ana idan najasa fitsari ya fallatsa a jikin tufafi, idan an ga gurin da wannan fitsari ya shafa mu'ayyan ne, to za a wanke wannan guri ne. Amma kuma idan ya fallatsa sosai, kuma kenan za a wanke tufafin ne gabaki ɗaya. Wannan shine. In dai fitsarin ya riga ya fantsama a jikin tufafin, za a wanke shi ne gabaki ɗaya, ba za a yayyafa mishi ruwa ba. In kuma an riga an ga inda najasa take mu'ayyana ce, to za a kama wannan guri a sa ruwa a wanke shi. Wannan shine. Wanda bai bayyana ba, ashe za a wanke tufafin gabaki ɗaya. Matuƙar an san najasa ta riga ta fantsama a jikin wannan tufafin, za a wanke shi ne gabaki ɗaya. Ba za a yayyafa ba. Ana yayyafawa ne a fitsarin yaro, ƙaramin yaro. Ina fata amsa ta riga ta fito. Allah ya mana jagora. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da albarka mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu bukatun mu na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Akwai marasa lafiya wanda suna kai wani babana wanda ba shi da lafiya, yana kwance a asibiti, Alhaji Ahmad Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, ya sa kafara ne, ya yaye mishi abin da yake damun shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi abin da yake damun shi, ya sa kafara ne a gare shi. Dukkanin marasa lafiyan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Haka nan akwai ita ma wata baiwa Allah, tana fama da ciwon zuciya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ya yi mata, Allah ya sa aikin da za a yi mata, Allah sa a yi shi a cikin sa'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da wannan aiki da za a yi mata, ya sa a cikin sa'a, ya yi shi a cikin sa'a, ya kuma yassara hanyar da za a yi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu akan hanya madaidaiciya, ya shirya zuriya mu akan hanya madaidaiciya. Dukkanin wani mutuntuna wannan zamani, ya Ubangiji Allah kare mu, ka kare zuriya mu da ahalin mu da musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka da sunan ka tsarkaka, ka taimake uwanmu Falasɗin wanda suke Gaza akan azalumai. Allah ka ba su nasara akan abokanan gaban su. Allah ka ba su nasara akan abokanan gaban su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آمين يا الله.